Sannunku.
Yauwa Hajiya Hafsa, inkiya Hafsi.
Haka ne, na yi mamaki da aka kira ni a waya aka ce Kamal Ali yana son haɗuwa da ni. Amma da aka ce kar na faɗa wa kowa, sai zuciyata ta cika da fargaba.
Komai na buƙatar sirri ne, shi yasa muka sanar da ke haka.
Kin san Fina?
Abokiyar aiki na ce.
Zan baki aiki a kanta. Sannan kuma zan biya ki albashi adadin kuɗin da ake biyan ki har na wata 4. Kuma zan baki wannan kuɗin ne a cikin wata ɗaya. Sannan ina buƙatar sirri kamar yadda na faɗa miki a baya.
Wani irin aiki kake so na yi maka a kanta?
Duk wani motsinta za ki sanar da ni. Kuma duk wani kes da take yi, shi ma ina so ki sanar da ni. Ina da ina take zuwa, shi ma ina so ki sanar da ni. Sannan kuma daga ƙarshe ina so ki sanar da ni dukkan programs ɗin da take shirya.
Hafsa, sannan muna so ki gaya mana wani irin laifuka ne mutum yi a gidan rediyo suke sa a kore shi daga aiki.
Me yasa ake neman duk waɗannan abubuwan a kanta?
So muke Fina ta dinga shiga cikin masifu da matsaloli.
Hakan bai dace ba amma.
Kin ga, dakata. Na yi bincike akan tsakaninki da Fina. Na tabbata ke ce zaki mun wannan aiki. Aminu Sale masoyinki, shi kuma ita yake so. Kina buƙatar kawar da Fina kafin ki sami biyan buƙatar ki. Haka ne?
Za ki mana wannan aikin ne ko kuma yaya?
Tabbas kun so samun inda yake min ƙaiƙayi. Zan yi wannan aikin.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba.
Yanzu dai a taƙaice samun number account number ki.
Ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukunci Da so aka yi shi ba wai ba.
Wani banki ne?
Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya
You have a text message.
Yanzu dai ga 200,000 na. Ki fara riƙewa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba ke bace da godiya, ni ne da godiya.
Yanzu Alhaji haka yarinyar nan za ta yi mana? Lalle yarinyar nan ba ta da kirki.
Ni za ta ɓata wa suna?
Gaskiya Alhaji, ban taɓa tunanin za ta yi haka ba, domin gaskiya ni ban tsammanin wayanta ya kai haka ba.
Wayanta ya ƙare daga yanzu.
Alhaji, ni zan je gurin mutanen nan, ba sai ka je ba.
Dole sai na je. Domin wannan shine na farko da wani ƙasƙantaccen mutum na ƙasan ƙasa na ya taɓa mu.
To amma dai babu matsala ko Alhaji?
Akwai matsala, sai na je dole.
Hai, Alhaji yarinyar nan ta jiƙa mana aiki.
Ka shirya. Za mu amsa gayyatar anti-corruption.
To Alhaji, ita yarinya ya zami da ita?
Kashe ta zami.
Kisa Alhaji?
Kisa kuma Alhaji?
Kwarai.
Kisa ba abun wasa bane Alhaji. Ina ga mu bi abun nan a hankali.
Na gama magana, yau zan bada kwangilar kashe ta.
Hello?
Ka kyauta.
Hajiya, me ya faru?
Kana wani abu ne yanzu?
Ganin ki yafi mun komai muhimmanci, ranki ya daɗe.
In ba wani abu kake ba, ina so ka zo gidan rediyo ka same ni yanzu.
Yanzu yanzu?
Eh, yanzu.
An gama ranki ya daɗe, amma zan biya gida in kai sako, sannan sai in shirya sai in zo.
Na gode, sai ka ƙara so.
Abokina, ni zan tafi.
A to ba matsala.
Sai an jima.
Fatan alkhairi.
Baka kyauta mun ba. Akalla ya kamata a ce ko waya ka yi min na san halin da kuke ciki.
Ki yi haƙuri. Abin bai ɗauki lokaci ba, kuma babu abin da ya gagare mu cikin ikon Allah.
Za ka yi min wani aiki da nake ganin kai kaɗai ne na yadda da ingancinka.
Wani irin aiki ne, Hajiya?
Akwai wasu mutanen da suka bada kuɗi. Za a tallafa wa wayanda ba su da ƙarfi.
Na yi nazarin wa zan ɗora akan wannan aikin, amma kai ne ka faɗo min a raina. Ina fatan ba za ka bani kunya ba.
Zan iya ƙoƙarina wajen in ga na riƙe amana iya yadda zan iya.
Excuse me, boss. You have a text message.
Lafiya ko jikin mama ne?
A'a, ba komai, wani abokina ne turo min da saƙo.
Kamar kana son ɓoye min wani abu.
Ban ɓoye miki komai ba.
Zan kira ka gobe, sai ka zo gida ka karɓi kaya. Akwai list na mutanen da zaka ba wa kayan.
Ta ina za ki bi ni?
Zan bi ta bayan gidan rediyo. Kana so in sauke ka ne?
Ai kuwa ta nan na biyo hanyar ba kyau. Ba zai hana ki canza ki bi ta layin transformer.
Ba komai. Mu je?
Hello? Yawa Saminu. Alhamdulillah. Aiko wallahi na ji daɗin wannan kiran naka a daidai wannan lokacin. Ka ganni a layin nan na baya, layin Hausawa. Na kai mota ta gareji ne. Gani zan je gida.
To shikenan, Allah ya sa ma ban yi nisa ba.
Yauwa to ba damuwa. Ka ƙaraso ɗin ciki, ina jiran ka.
A to ga nan bari na zo.
Ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.
Dan Allah Hajiya, dan Allah Alhaji, ku taimaka min ku haɗa ni da Ummi. Wallahi daga jiya zuwa yau na fahimci ina matuƙar ƙaunar Ummi. Ba zan iya rayuwa babu ita ba.
Mugu, ina Ummi?
Ban fahimta ba, me kike ne?
Ka fi kowa sanin inda yarinyar nan take, don haka ka yi gaggawan fitar min da yarinyar nan kada ranka ya ɓaci.
Ya ta tilo ta ɓace, gashi sarki na ma yana asibiti.
Wace ce ke? Ku daina azabtar da ni haka, in kashe ni za ku yi kawai ku kashe ni.
Kar ki damu, ni ba muguwa ba ce ba, sannan kuma ba zan kashe ki ba, amma ki sani duk abin da ya faru da ke mijinki ne ya ja miki.
Na Sadi take, ya kamata mu nemo duk inda Sadi take.
Anya Sadiya ta ɗauki Ummi?
Ɗayan na wurin ASP, za su binciko ne take.
Alhaji, wace ce za a binciko?
Wacce muke zargi sace Ummi.
Ta yaya aka gane cewa ita ce ta sace Ummi?
Fitar ka santa ne?
Na tsane shi. Muktar ya cuce ni, ya yaudare ni, ya ci amanata. Muktar ya yi min ciki. Sanadiyan haka ne iyayena suka kore ni daga gida. Ki san ya ake jin zafin rabuwa da iyaye kuwa?
Sunana Hamza, ni ne saurayin matarka.
Akan Mukutar ba abin da ba zan iya yi ba.
A matsayinki na karuwarsa,